Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin Mugunta, wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta.
Wajen nas ɗin ya tafi da ke kula da ita, ya je ya ce ta zo ta duba ta ko lafiya, kusan awa 4 kenan bata farka ba. Dudduba ta nas ɗin ta sanar mishi lafiyar ta kalau, baccin hutu ne kawai take, zuwa gobe da safe insha Allah za a sallame ta. Kusa da Ammi Muktar ya koma ya zauna, duk ya bi ya kanainaye ta, ya hana ta sakat. Momi ko sai zuba mishi rara take tana mishi alamu da hannu ya tashi ya tafi, amma ya kamar bai san abin da take nufi ba. Hajiya kam sai tsiya take mai tana faɗin, "Ango, ka samu wata ka manta da ni ko?" Duk da kalmar ango da take faɗi ta ɗaure mishi kai, amma haka nan ya dinga mata yaƙe kawai, yana yaƙe mata baki kamar gonar auduga yana dariya. Ammi kam ta kasa cewa komai, wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, tana alfahari da kasancewarta ya ga Alhaji Shu'aibu Shanono, mata kuma ga Alhaji Ahmad Makarfi. Duk wani farin ciki na duniya sun riga sun gama da shi, babu abin da za ta ce musu sai dai ta ce musu fatan gamawa duniya lafiya, sannan ta yi musu fatan ta cewa Allah ya sa su samu aljanna. Tunanin 'yan biyun ne ya faɗo ma Hajiya rai, tambayar Ammi 'yan biyun fa, sai yanzu ma Ammi ta tuna da su. Ai kuwa cikin sauri ta miƙe ta kama hannun Mukutar tana faɗin, "Ɗana, zo mu je gida ka huta kafin yaranka su farka daga bacci, kai ma ka samu ka huta, na san ka gaji da yawa, ga gajiyar tafiya da ke tattare da kai." Turjewa yake sanyi in ya kalli inda Momi take sai ya ji kunyarta, shi ya sa ma ya kasa mata musu. Kusa da yaran shi ya je ya ba su peck a kumatunsu dukansu, sannan ya fakaici idon Momi ya ba Hannatu wata kalar sumbata mai kyawun gaske. Duk abin da yake yi akan idon Hajiya yake, shi ya sa ta yi saurin gyaran murya tana kwafa. Hajiya ta yi Momi ta ba Ammi su koma gida, amma Momi ta ce ita dai ta ƙyale su, za su tafi kawai, su dai su tafi, ta zauna ta kula da Hannatu. Bayan da Momi ta iya dole ta bi su Ammi da Mukutar suka sauke ta a gida, sannan suka wuce su ma. Abban Mukutar kama asibiti ya koma, yawa yaron huɗu ba. Macen ta ci sunan Ami, namijin kuma ya ci sunan babban Hannatu, wato Mahmud. Sai da ya tabbatar lafiyar yaran da mamansu kalau, sannan ya tafi. Ƙarfe 6:30 Baba Lantana ta zo, ta kawo wa su Momi abinci da komai da komai na buƙata, sannan ta koma gida. Bayan ta gyara musu komai da komai. Ƙarfe 8:30 na dare Hannatu ta farka, buɗe idonta ta yi, sai kuma ta yi ta maza ta rufe sakamakon hasken da ya gauraye ɗakin gaba ɗaya. Momi ce ta lura da ta farka lokacin tana riƙe da Farhan da ya tashi bacci yana neman abinci. Ajiye shi ta yi da sauri ta iso kusa da Hannatu ta yi mata sannu. Da kai kawai take amsawa, ta kasa furtawa da baki. Fita tun Momi ta sai ga ta ta dawo da nas, dudduba ta nas ɗin ta yi, sannan ta ce babu matsala, jiki ya yi sauƙi sosai. Jingina mata fulo Momi ta yi a bayanta, sannan ta ɗauko ƙaramin baho da brush ta wanke mata baki tsaf, tukunna ta haɗa mata tea. Sai da ta shanye kofi biyu cikakku sannan ta ji cikinta ya yi dam tukun ta bar shi haka nan. Duk da ta lura da yaran da ke kwance kusa da ita, ga kuma namijin na kuka, ita ma macen ta farka, amma ba kuka take yi ba. Hakan bai sa ta kalli inda suke ba, balle ta ɗauke su. Ƙoƙarin sauka take akan gadon nan tana cije baki, Momi ce ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ina za ki Hannatu? Dawo ki zauna ki kula da yaran nan. Sun yi ƙoƙari ma tun da Farhan ya tashi." Farhan kuma ta maimaita a fili zuciyarta a cinkushe. Komawa ta yi ta ɗan jingina da jikin gadon tana lumshe idanuwanta waɗanda suka fara zubar da hawaye. Momi ta yi ta ba su abincinsu amma ta hana su. Momi ta yi magana sai ta ƙara bolin da Momi ta yi magana sai ta ƙara ƙarfin kukanta. Bayan da Momi da ba ta da ita ba ta ƙi yarda, gashi dare ya yi, babu yadda za ta aika a siyo mata madara balle ta ba wa yaran. Wayarta ta ɗauko ta kira namba Ami ta ɗauka. Ɗauka Ami ta sannan Momi ta shaida mata Hannatu fa ta hana yaran nan abincinsu. Da sai kira Ami ta sannan ta kira layin Mukutar, yana ɗauka ta ce mai, "Ka fito za ka raka ni wani waje ne." Cikin mintuna 30 Ami ta isa asibitin. Tana zuwa bata zauna ba, Nan ta sami yara na ta tsala ihu, ga mamansa a gefe zaune tana taya su. Bata ce mata komai ba, ta ɗauki Farhan ta mika mata, haɗi da cewa, "Karɓe shi ki bashi ko in ɓata miki rai yanzu yanzun nan." Kuka Hannatu take yi sosai tana roƙon Ami don Allah ta yi haƙuri, haɗi da ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Momi kan fita daga ɗakin ta yi gaba ɗaya saboda tana da raunin zuciya, ba za ta iya kallon su cikin wannan yanayin haka ba, hakan zai iya tada mata hankali. Ami ta juyin duniyan nan ta ƙi ta ba su abincinsu, ga yara sai kuka suke yi kamar ana zare musu rai. Tun Amina mata faɗa har ya zanto ta fara lallashinta haɗi da nasiha da daɗaɗan kalamai. "Hannatu, yaran nan ba su yi miki komai ba, ba su da alhaki a cikin wannan lamari. Asali ma ba su san komai ba. Ki duba irin kukan da suke yi. Dan Allah ki yi haƙuri ki ba su abincinsu. Kar ki ɗauki alhakinsu. Dan Allah kin ji yarinyar Ami. Muktar kam cike da raunin zuciya ya fita daga ɗakin ya koma waje yana share hawaye. Hakikanin gaskiya ya cuci yarinyar nan, ya zalunce ta. Ba zai taɓa yafe ma kansa ba. Dafe kai yayi, wasu zafafan hawaye na fita daga idonsa. Cikin sanyinta ta karɓi Farhan ta ɗaura shi akan cinyarta. Karɓar shi Ami ta kama hannunta suka je toilet. Ta wanke mata nonon sannan sosai, sannan ta dawo da ita. Ta zaunar da ita a saman gadon ta miƙa mata shi, sannan ta ɗauki Farhan ta juya da ita yadda za ta ji daɗin ba Farhan mama. Hijabinta da ke gefen filo ta janyo ta saka, sannan ta ɗage rigarta a hankali cike da fargaba. Sai yanzu ma ta lura ɗan rankwafawa ta yi, sannan ta manna ma Farhan a baki. Ai kuwa nan da nan ya cafka ya fara sha. Ƙara ta saki mai ƙarfi saboda wani kalar zugin da ya ziyarce ta. Cire ma yaron abincin nashi ta yi baki tana share hawaye sosai saboda ba ƙaramin zafi ta ji ba. Farhan kuwa tsala ihu ya yana kuka har da ƙwarewa. Ami ce ta juyo da sauri don ganin abin da ke faruwa. Ganin Hannatu na kuka ga Farhan na kuka ya sa ta tambayar ta lafiya. Cikin muryar kuka ta ce, "Ami, wallahi zafi yake min. Don Allah Ami ki yi haƙuri, kamar zai fita nake ji." Tausayi sosai ta bamu Ami har ta fara tunanin ko za a siyo ma yaron madara. Amma sai ta dake ta ce, "Yi haƙuri ki bashi kin ji? Allah ya miki albarka. Mai haƙuri yana tare da nasara, sannan za ki daina jin zafin da kin saba. In kuwa ba kya ba su to kullum ciwon zafi zai dinga miki." Bata ce komai ba ta ɗauki Farhan ta mai da shi tana rintsa ido sosai saboda zafin da take ji. Sai da Farhan ya sha ya ƙoshi sannan ta karɓi Farhana ita ma ta bata. Ita ma ta bata ba laifi lokacin da ya gaba ɗaya yaran sun yi bacci, don dama shi jariri yunwa ce ke sa shi ya tashi, da ya cika tumbinsa kuma shi kenan. Gadon Sami ta kai su ta kwantar da su, sannan ta koma ta jingina da cikin gadon fuskar ta kace-kace da hawaye. A hankali kamar ba ta son magana ta ce wa Ami, "Ami, don Allah ki bani abincin ci, yunwa nake ji." Shafa gefen fuskar ta yi sannan ta ce, "Allah ya miki albarka, Allah ya baki ikon yi mana biyayya duniya da lahira. Allah ya sa yaranki su yi miki biyayya fiye da yadda kika yi mana. Ke abin alfahari ce a tare da ni. Ban taɓa sa ki abu kin bijire min ba." Ami ta karasa tana share hawayenta. Murmushin da ya fi komai ciwo Hannatu ta yi sannan ta ce, "Ami, ba zan taɓa bijirewa umarninki ba, don ko da zan rasa raina, in dai bai saɓa wa mahaliccinmu ba, ni ma ina alfahari da ke Amina," ta faɗa cikin sanyin murya. Kula da Ami ta zo da shi ta ɗauko ta zuba mata fefe cikin ɗin da ke ciki, sannan ta yi mata sallama ta tafi. Da Mami suka haɗu tana ƙoƙarin fita, ita kuma tana ƙoƙarin shiga ciki. Sallama Ami ta yi mata sannan suka rabu cikin kulawa. Mami kan kujerar da ke kusa da Hannatu ta ja ta zauna sannan ta fara bata baki tana ƙara lallashinta. Babu abin da Hannatu ta ce har ta gama, sannan ta wanke hannunta a ƙaramin kwanon da ke kusa da ita tukunna. Sannan ta juyo ta kalli Momi cike da kulawa. Riko tafukan hannayenta ta yi duka sannan ta ce, "Momi, don Allah, ku daina bani haƙuri akan abin da kuka umarce ni na yi, na ƙi yi. Ni ce zan nemi yafiyarki Momi, a matsayin kina mamana kin umarce ni na ƙi yi har sai da Ammi ta zo. Don Allah Momi na ki yi haƙuri akan laifin da ne miki, hakan ba zai ƙara faruwa ba." Dago ta Momi ta rungume ta a jikinta sannan ta zare ta ta zaunar da ita akan gado. Ita ma ta zaunar da ita kusa. Kusa da ita. "Hannatu, babu abin da kika yi min, banda bakin da zan gode miki. Sai Dai zan kasance mai miki addu'a har ƙarshen rayuwarki. Ki yi haƙuri, insha Allah wata rana za ki ci riba haƙuri, kin ji? Ɗaga kai kawai ta yi ta iya yi cikin zuciyarta tana mamakin. Kowa ya ce mata ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, za ta ci riba haƙuri. Amma kullum abubuwan ƙara dagule mata suke yi. Da za su san zafi da ƙunar da ke cikin zuciyarta, da ba su dinga ambato mata kalmar haƙuri ba. Amma za ta dage wajen yi musu biyayya, ba za ta taɓa yin abin da zai ɓata musu rai ba, ko da hakan zai kasance ƙarshen farin cikinta a duniya. Sun riga sun gama yi mata komai tunda har suka kawo ta duniya, kuma ita ma Allah ya yi ga nata yaran ɗaya ɗaya har guda biyu. Takan yi tunanin yau in ta bijire musu ba za ta taɓa ganin da kyau ba. Duk sanda shaiɗan zai ayyana mata ko ya cinkusa mata wani abu abin a rai, tana ƙoƙarin kau da shi ta hanyar korar shi da ayar Allah. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Farhan da Momi ta ajiye mata shi kusa da ita domin su ji ɗuminta. Sannan ta ɗauko Farhana ta ajiye ta ita ma a gefenta. Momi kam ce mata ta yi, ga Farhan da Farhana su ji ɗuminki. Na tabbata ba ta ki ɗauke su ba cikin daɗin rai ba. Murmushi ta mai ƙara mata kyau, sannan ta kai hannunta ta ɗauki Farhan tana kallon shi. Duk da har yau ba ta tantance kamannin Mukutar ba, amma yaron ya yi kama da shi sosai. Har da kanshi irin na Mukutar ne, da hancin shi da bakin shi. Abin da ya ɗauko nata kawai farinta ne, amma sakamannin shi da baban shi. A da ta yi ta shafa mashi haɗi da rungume shi a ƙirjinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta wani kalar son yaron na fuskarta. Ji take ba za ta taɓa iya rabuwa da su ba. Ba ta taɓa sanin haka iyaye ke jin zafi da zugi da wahala haihuwa ba sai yanzu. Amma kuma da yaron ya fito duniya sai ka ji duk duniya bayan Allah da manzansa babu wanda kake so a wannan lokacin sama da yaran nan. Ajiye shi sai ta gefe, sannan ta miƙa ni ta ɗauko Farhana wacce ta fara kuka alamun ta farka. Jikinta rawa yake yi. Ba ta tsaya kallon ta ba, kawai ta ɗaga riga ta sa mata a baki ta fara sha. Da yake Momi ba ta ɗakin shi ya sa ma bata ci wani kunya ba, duk da tana fargabar shigowarta. Amma hakan ba shi ke nuna ba za ta daina yin kuka ba, duk da irin zafin da take ji. Amma da ta kalli fuskar yaran sai ta ji wani irin sanyi na ratsa zuciyarta kamar a mafarki. Sai ganin Farhan ta shi ma yana jujjuya kai. Daga baya kuma sai ya fara kuka. Gyara zamanta ta da kyau a saman gadon, ta miƙe kafafuwanta, sannan ta ɗauke shi da ɗaya hannun ta haɗa su duka biyun tana shayar da su lokaci ɗaya. Mukutar da ke laɓa bayan windo ɗaki yana wani lumshe ido ya buɗe su. Wayar shi ya zaro cikin aljihun rigar shi ya fara kashe musu hotuna. Duk yadda ya ɗauke su hoto ba ƙaramin kyau suke yi ba. Yana gama ɗaukar su a hoto ya hau WhatsApp, Facebook, Twitter da duka social media ɗin da yake da su. Ya fara posting ɗin hotuna yana nuna jin daɗin shi. Lokaci ɗaya lokacin da ya ɗaura hotunan yaran da mamansu a WhatsApp, Samir da Ammar suka gani cike da mamaki suka kira shi video call. Ɗauka yana kallon su, murmushi kwance a saman fuskar shi. Cike da ɗanbin mamaki suke tambayar shi yaran waye ya ɗaura a status ɗin shi. Amsar da ya ba su ne ta yi matuƙar ba su dariya. Salim ne ya ce, "Kai kakan raina mana hankali mana, yaran ka fa ka ce." Au, ba ku yarda ba kenan. Wallahi lazim yarana ne, mamansu ce ga ta nan a zaune, ni kuma babansu. Wato duk kallon yaro kuke min kenan ko? Baki a sake Salim yake kallon shi, shi kuwa Ammar sai murmushi yake yi ya kasa cewa komai. Eh, dole mu maka kallon yaro mana, amma tunda ka zama baban 'yan biyu, yanzu mun daina ma kallon yaro, ka dawo babban mutum. Oh, kallon da kuke min da kenan ko kallon yaro, to ni ma na zama daddy daga yau. Hirarsu suka ci gaba da yi da ita cike da so da ƙauna, kafin daga bisani kuma suka yi sallama. Kashe datar sannan ya kashe wayoyinsa gaba ɗaya. Kettle ɗin da ya zo da shi ya ɗauko a cikin boot, sannan ya saka key ya rufe motar. Ya kama hanya yana shanyo kwanar ɗakin da aka kwantar da Hannatu. Ya fara tafiya cikin sanda saboda ya tabbata Momi ba ta nan kuma kar Hannatu ta farka. Allah ya bai sa'a ya shiga ɗakin babu wanda ya haɗu da shi sai nas ɗin da ya bata wata takarda ta ba Momi in ta zo tukun. Ya zaro kuɗi bandir ɗin 200 guda biyu ya bata.
Shigewa ɗakin ya yi saka key ya rufe ƙofar, sannan ya koma kusa da Hannatu. Yaran ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya, yana ɗaukan su a kan gadajen su tukun, ya gyara ma Hannatu kwanciya a hankali don kar ta farka. Babban kafet ɗin da ya zo da shi ya shimfiɗa, sannan ya wuce wajen 'ya'yansa ya kwanta a tsakiyarsu, yana kallon su cike da so da ƙauna. Ganin kamar za a ƙwace masa yara, kuma kamar a mafarki ya sanya shi ya ɗaura su duka a kan ƙirjinsa. Alhamdulillah ya furta, wani kalar farin ciki yake ji yau, duk wani damuwar shi yau ya sauke gaba ɗaya. Hakika mahaifinsa ya gama mishi komai a rayuwar shi, duk wani abin da uba ke ma ɗansa ya yi mishi, bai taɓa tunanin haka mahaifa ke da daɗi ba sai yau. Tunawa da albishir ɗin da Alhaji ya yi masa, jin wani kala ya sa shi jin wani kala. Bai ba da matsala ko kaɗan ba, amma bai san yadda za su ƙare da Hannatu ba. Allah ya sa ta amince, ya furta yana shafa bayan Farhan. Momi kam ko da ta dawo ta tadda ɗakin a rufe, nas ɗin da ta gani a bakin ɗakin ta tambaya, me yasa aka rufe ɗakin? Ki haƙuri gaskiya Hajiya, mijin mai ɗakin ne ya ce kar a buɗe ma kowa, sannan ga wannan ya ce a baki, ya miƙa mata takarda. Buɗewa Momi ta cike da mamaki sannan ta ce, in ji shi ya ce a bani ko? Eh Hajiya kam. Momi bata tsaya jin abin da nas ɗin za ta ce ba, ta ɗauko wayarta ta danna lambar Mukutar, sai dai kash a kashe wayar take. Babu yadda Momi bata yi ba, amma ta kasa samun layin shi, kuma tana tsoron ta knocking Hannatu ta tashi ko yaran, don sun riga sun yi bacci tuntuni. Juyawa ta cike da mamakin Mukutar, magana take yi a cikin zuciyarta tana cewa lalle ma yaron nan ashe kunyarka ta kai haka, rashin kunyarka ta kai haka, wallahi zan yi maganin ka, mara kunyar banza da wofi. Kiran layin abin Mukutar ta yi sannan ta ce turo mota ta ɗauke ta saboda Mukutar ya rufe ɗakin kuma yana ciki. Dariya sosai abin Mukutar da Hannu suka yi suna mamakin halin Mukutar. A ce mutum bai da kunya ko kaɗan, ya fi tsare ƙafafuwan shi gaba ɗaya saboda rashin kunya. Abba da kanshi ya ɗauki mota ya je ya ɗauko Momi, ita ko sai nana ta maganar take zai zo ya same ta.